Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Sayyida Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana ɗansu application guda uku masu matuƙar amfani wanda ya kamata a ce mun mallake su a wayar mu. A duka application ɗin babu niyarwa a ciki. Na farko zai baka dama, to dama za ga wani lokacin kana neman setting a cikin wayar ka kuma ka nemi inda kake so ka shiga ka rasa, saboda wani lokacin za ga akwai bambance-bambance na setting a cikin waya. Misali, ko da a ce muna tutorial ko in ce muna darasi akan setting, to da mun shiga kuma kai da zarar ka shiga inda muka shiga din za ga baka ga daidai da irin namu ba. Wannan application din zai taimaka ma, zai fito ma da dukkan wani abubuwa da yake buƙata na ɓangaren setting. Sannan kuma wannan hanya, abin da yasa na ma koya ta shine akwai wayoyin da ga suna samun matsaloli haka, saboda akwai wani lokaci bawan Allah ya kawo wayarsa, setting din ya ɓace, babu shi gaba ɗaya. Sannan kuma mun rasa yadda za mu dawo da wannan setting din, dole sai application din na saka masa a cikin waya. Kaga idan misali mutum bai san da wannan application din ba, dole sai da wayar restore. Bayan ya mata restore, sannan kuma sai ya dawo sai ya shiga cikin setting din. To kaga wannan application din zai taimaka masa ba tare da shan wahala ba, zai ɗauko application din sannan kuma ya shiga cikin duk inda yake so shiga ɓangaren setting din. Sannan hanya ta biyu shine akwai application din da zai baka dama ka ƙaro volume din wayarka. Wani lokacin za ga irin masu ƙananan wayoyi haka suna so su saurari wani abu da suke buƙata na bidiyo ne kuma audio, za su ga wannan wayar bata da volume sosai. To wannan application din zai taimaka ma na ganin cewa ka ƙaro volume din wayarka fiye da tunaninka. Idan misali kana jin volume din kaɗan, to da zarar ka yi amfani da wannan application ɗin, kawai za ka danna shi, wannan application ɗin zai ƙaro ma volume ɗin wayarka sosai. Sannan application na uku shine zai baka dama ya kare ma batirin wayarka daga ɗaukar zafi, ko kuma in ce wayarka daga ɗaukar zafi. Duk lokacin da wayar taka ta cika, shi wannan application ɗin zai ba batirin wayarka dama ya tsaya. Bayan ya tsaya kuma zai ma alert akan cewa wannan batirin ya cika, ko in ce wayar taka ta cika. Sannan kuma da zarar kana amfani da ita, idan batirin ya yi low, sannan kuma idan wayar taka cajin ya ƙare, wayar taka za ta yi ma ƙara akan cewa babu caji ko kuma batirin ya yi low. Sau da dama za ga sau da dama kana amfani da wayar ka, in dai batirin ya je low, za ga ba tare da ba lallai ta yi ma ƙara ba, in dai ba irin Samsung ba da sauran wayoyi haka. Saboda haka waɗannan application suna da matuƙar amfani. Ba tare mun ja bidiyon da tsayi ba, kamata a ce ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Farko za a je muku link ɗin application ɗin wani description da wajen comment, amma ba link ɗin application ba ne, link ɗin Telegram ne. Kana taɓa shine link zai buɗe ma channel ɗin mu ta Telegram. Bayan ya buɗe ma ciki, zaga na ajiye ma link ɗin da aka yi download. In ya so in ka duba ba zan so ka iya tambaya a ciki ina link ɗin yake, ni kuma zan turo ma da link ɗin, sai ka taɓa kai download ɗin dukkan waɗannan application da na lissafo wanda ya kamata a ce tun a yanzu mun sa su a cikin wayar mu. Saboda haka bayan ka taɓa, za ka yi download na application kamar da kuke gani, ga application nan guda uku. Na farko, application ɗin da zai baka dama ka ƙaro volume ɗin wayar ka. To dama kamar na faɗa muku a farkon bidiyon, kana jin waƙa ko kuma kana kallo, za ga wayar taka bata da volume sosai, amma wannan application ɗin zai taimaka ma na ganin cewa ka ƙaro volume ɗin wayar taka. Saboda haka bayan ka download na application ɗin, kawai sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, za ka taɓa OK ɗin nan. Bayan ka taɓa OK, shikenan, ka riga ka saita wannan application ɗin, zai taimaka ma na ganin cewa ka ƙaro volume ɗin wayar taka. Da zarar ka kunna ko kuma ka kunna karatun ko kuma bidiyon, kawai sai ka zo dan sai ka amfani da wajen na wajen ƙaro volume ɗin nan. To duk inda ka ƙaro, za ka ji wannan volume ɗin yana ƙara sosai. Amma nan sun yi magana akan cewa idan ka ƙure volume ɗin zai iya lalata ma speaker wayar taka. To amma nan sai ka amfani da iya yanda ka iya ji, ko da a ce asalin can volume ɗin na kan wayar ka ƙaro shi, to ana ma sai ka zo ka ɗan ƙaro shi kaɗan. Kana ƙaro shi, shikenan, za ka yi amfani da wannan application ɗin ba tare da ka sha wahala ba. Wannan application ɗin kawai haka shine amfanin sa. Zarar ka kana so ka rage, kawai sai ka rage, in kuma kana so ka ƙaro, sai ka ƙaro. Wannan shine zai baka dama ya ƙaro ma volume ɗin wayar taka. Sannan hanya ta biyu shine yanda aka saita batirin wayar ka, da zarar ya cika nan batirin ya tsaya, sannan kuma ya ma alert akan cewa batirin ya cika, kuma in yayi low batirin ya ƙara, shi ma ne ya faɗa ma akan cewa batirin yayi low. Sannan wannan application ɗin kawai sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, kawai zaka je ka buɗe application Ɗin za ga wata alamar tick ɗin nan, to sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa ta, shikenan, application ɗin zai buɗe ma kamar yadda kuke gani. Zai faɗa ma duk lokacin da ka amfani da wayarka da kuma yaushe ta ja ma caji, sannan kuma yaushe kai cajin ta. A nan shi wannan application ɗin zai taimaka ma, zai faɗa ma akan cewa wannan batirin ya samu matsala, ko kuma wannan batirin ya kusa karewa, cajin ya kusa karewa, kuma wannan cajin ya kusa cika, ko kuma ya cika baki ɗaya. To anan kana so wannan batirin ya, ko in ce wayar taka ta rinƙa ma alert da zarar wayar taka ta yi low ko kuma ta cika, shine a nan ƙasa za ga alert ɗin nan, to sai ka taɓa alert. Bayan ka taɓa alert, a nan za ga wajen kunna wannan, za ga battery temperature wannan, to sai ka kunna shi haka. Kana kunna, to wannan batirin zai yi ma alert akan cewa wannan batirin ya yi low ko kuma wayar taka ta ɗauki zafi baki ɗaya. A nan za ga wannan icon ɗin nan, to sai ka kunna. Kana kunna shi kenan, wannan application ɗin zai taimaka ma ganin cewa yana ma wannan idan batirin ka ya kusa cika ko kuma ya kusa samun matsala. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Wannan shine amfanin wannan application na. Akwai amfanonuwa da yawa a cikinsa, amma saboda kada ja bidiyon ya tsayi, shi yasa zan bar shi haka. Sannan application na ƙarshe shine yadda aka nemo setting ɗin kan wayarka, kamar yadda na faɗa muku a farkon bidiyon. Za ka so da dama kana so ka yi amfani da setting ɗin wayarka ko kuma ka gyara wani abu, amma ka shiga cikin setting ɗin ka neme shi ka rasa. To shi wannan application ɗin zai taimaka ma ya sauwaƙe ma dukkan wani ɓangarori na cikin setting ɗin wayarka. Abin da aka yi, bayan da ka yi download na application ɗin, sai ka taɓa, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, nan za ka accept and continue ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi kenan, wannan application ɗin zai buɗe ma nan. Sannan kuma in ya buɗe ma shi kenan, application ɗin ya riga ya buɗe ma. To yanzu misali, dukkan wani abu da yake buƙata ka amfani shi a cikin wayarka ko kuma a cikin setting ɗin wayarka, da inda ka taɓa shi kenan ya riga taɓa. So duk inda kake so ka amfani shi a cikin wayar taka, da zarar ka taɓa haka shine zai buɗe ma. Yana buɗewa, sannan za ka yi amfani da shi kamar ka yi amfani da setting ɗin kan wayar taka. Waɗannan application suna da matuƙar amfani. Za ga akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ka sha wahala, ko kuma za ga akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ka yi amfani da su a cikin waya. To amma sai ba mu san ya aikin application yake ba, shi yasa ba mu san da wannan application ɗin baki ɗaya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.